Muhammad Hotoron Arewa Shama, ciyaman na kasuwar dabbobi wannan da Shama Bypass. Sannan ina PRO2 na ƙungiyar masu sai da dabba da sarrafa nama na jihar Kano baki ɗaya. Ina PRO2. Saboda haka ina wa al'umma fatan alkhairi da Allah ya kawo mu wannan lokaci mai albarka muka gani, domin mun yi na bara wasu Allah bai kawo su mun tare da su ba.
To a daidai wannan lokacin da ake shirin shiga hidimar sallah a wannan kasuwa taku ta hada-hadar raguna da sauran dabbobi, me za ka ce game da hada-hadar dabbobi?
Abin da za mu ce, muna Allah godiya da ya sa muka ga wannan lokaci. Farko mun sa ran cewar abubuwan kamar ba zai saidu ba saboda yanayi da an shekara ba a sayan kayan dabba da tsada da kuma abincinta da akwai tsada. To alhamdulillah, da ke shi sauƙi yana ga Ubangiji ba gare mu mutane ba. Yadda mutane suke zaton abin ba zai sayi ba, gashi kuma Allah ya kawo afuwa, kuma wanda yake tunanin ba zai iya saya ba Allah ya ba shi iko, gashi ya zo yana saya. Sakamakon cewar an sai kayan nan da daraja, abincin ci da shi an sayi da daraja, to kuma Allah cikin hikimarsa wajen sayarwa sai Allah ya kawo mana sassauci a ciki, domin abu ne wanda yake da dead time. Idan ya wuce wannan lokacin baka sai da shi ba, baka iya yanka ka ci a gidanka, kuma za ka iya zarcewa da kiwonsa daga bana har yawan rai, domin ka ajiye don wasu buƙatu na yau da kullum da kuma wani al'amari na rayuwa da za ka yi da shi. Don haka dole za ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka, ka sai da shi, tunkari wani kuma kai wa Allah godiya ya sa ma albarka cikin abin da ka samu.
To idan aka kalli shekarar da ta gabata, ya za a kwatanta yanayin hada-hadar? Akwai bambanci sosai?
Akwai bambanci sosai, domin ragon da ka saye shi ba da 50,000 bana ana iya samun sa ya kai 70,000. Sakamakon daraja da aka saye shi da ita da kuma ciyar da shi da aka yi, abincinsa ya yi daraja, ya yi martaba. Da kuma yanayin kuɗinmu na Najeriya, gaskiya kuɗinmu sun faɗi. Yawancin dabbobin nan, ko da mu ba mu siyo da kuɗin da za a yi canji ba, inda dabbobin nan suke fitowa sefa suke amfani da ita. Kaga bayan da za a yi amfani da ainihin naira tamu. Idan ma mun je mun saya, sai sun zo sun auna mene abin da sefas ta kama, me abin da naira mu ta Najeriya ta kama. Ba wanda zai yi kasuwa don ya faɗi sai dai Allah ya kaddara masa ita, ba ma fata. To dole sai sun auna wannan, sun ga cewar a wannan na samu kaza, ko kuma a wannan na yi duro na mai da kuɗi na. Har ma wacce ba a so tana shiga wani lokaci su auna cewar wannan na faɗi kaza. To amma idan baka faɗi ba a harka ta sana'a, to baka sa ran gobe kuma ka ci riba, dan zaka ga wani abin da zaka saya mai sassauci, baka da kuɗin saye, wani kayan ne a gaban ka. To don haka ita kanta faɗuwa ba abin nema bace, amma an yi ta tana zama alkhairi a wani lokacin.
Kamar daga wane sassa kuke samun su kansu dabbobin?
To dabbobin nan muna samun ta sassan kuɗin arewacin Najeriya zuwa iyakokinmu na gabas. Kin ga muna cin Mai Aduwa, muna cin Garkin Daura, muna cin Mai Gatari, sannan wasu mu suna cin Garin Alƙali, wasu suna cin Gaidan, Kumsa, daga nan dai har Maiduguri wasu suna haurawa. A taƙaice miki lissafi ma dai akwai wanda daga nan har Yola suke tafiya sayan dabbobin nan, su kawo su nan don su kiwata su, su sayar, su dan samu abin da Allah ya ba su.
A ɓangaren ita kanta tarihin kafuwar
080 25 30 54 13. Duk wacce ka buga cikin wannan biyu za ka same ni in Allah ya yarda. Na ce a samu a yi zaɓe don neman ɗan samu ɗan huta ɗan sarara. To dai kuma al'ummar da nake jagoranta ba su ba da goyon bayar a yi wannan abu ba. Don haka dai har yanzu ni ne dai nake jagorancin ta.
To kamar wane ci gaba ake ganin an samar tsawon lokacin da aka
Alhamdulillah, mun samu ci gaba, domin da za mu iya irge kamar mutanen da muke kasuwan nan, amma a yanzu gaskiya ba za su irgu ba. Tunda da kwata-kwata mu shida ne zuwa bakwai muka kafa wannan kasuwa. Tun za mu zo mu ɗaura dabbobinmu, in yamma ta yi za mu kwance mu tafi da su gida. Ta kai ta kawo sun kai yawan da ba za mu iya kwance su mu kai gida ba. A junanmu muke shifting, wasu su kwana yau, wasu su kwana gobe. Allah ya bunƙasa abin har ya wuce wannan lokaci, muka nemi masu gadi. To a yanzu a wannan ƙadamin muke. Masu gadi su suke kwana a nan, ko da sallah ko ba sallah, ko rani ko damuna, dindindin. Wanda aka yi wa haihuwa zai zo ya saya, wanda yake da buƙatar sadaka, wanda zai kiwata, wanda zai sadaukar.
Duk mutum zai zo ya nema ba dare ba rana.
Idan muka waiwaya kuma ɓangaren ƙalubale, shin wane irin ƙalubale kuka fi fuskanta a kasuwar nan wanda idan da a ce hukumomi za su bi su kawo muku ɗauki ko tallafi, harkokin za su ƙara bunƙasa?
To, ƙalubale na rayuwa babu wanda ba za a ce ana samu ba. Wani lokaci a zo sayan kayan mutum a samu kuskure, mutum ya samu asara. Kuma babu yanda ya ka iyawa, dole wanda yake nema wata ran ya gamu da samu, wata ran ya samu da akasinsa. Kuma duk wanda ya yarda da fiye da 50, in ƙara miki faɗin abu ma ya zama dai whole jihar Kano, 44 local government. Idan kika je Ɗandago Primary School, akwai ofis ɗinmu na nan na masu sai da dabbobi da masu sarrafa nama na Kano State. Za ki ga banan mu tana nan yamma da makarantar nan ta Ɗandago. Duk wanda yake da neman kowace kasuwa ne a jihar Kano, can ne zai je ya ce ga abin da yake tafe da shi, ga kuma kasuwar da yake da buƙatar a yi masa magana da shugabanninta. Komai namu da rijistar mu da lambobin wayar mu da kuma yana hannunsu. To ta nan ɓangaren ne za a nemi mu, don in ba ta nan ba, in mutum ya zo neman mu za mu zo mu ga kamar ya zo ya mana wani sama da faɗi ne. Don muna umarni da magana ta wakilci, mun yarda da shi.
Yanzu kamar da sallah ta zo, wani ya kalli shirin nan yana buƙatar rago ko saniya, za a kai mishi ko za a yi wani hulɗar kasuwanci da ku? Ta ya za a same ku kuma ya adres ɗin kasuwar ku?
Adres ɗin kasuwar mu Tinshama Bypass, Ring Road, Hotoron Arewa. Duk wanda ka gaya wa haka high tension, shi kaɗai ne mai wannan dogon ƙarfen. Duk daga inda ka iyo kwatance, inda ka ce Tinshama Bypass, 'Yan Awaki, to nan ne za a kawo ka komai dare komai rana.
Kuma duk irin nau'in dabbar da mutum ke so.
Amma in ka ce 'Yan Awaki, muna da yawa a jihar Kano, amma wacce ta fi popular unguwa uku za su kai ka. Amma in ka ce Tinshama, nan za a kawo ka. Kuma dukkan nau'in dabbar da kake so, in ma ba mu da ita a nan, muna da hanyoyi da abokanan arzika wanda za mu yi musu waya ina za mu same ta. Za mu je mu gani ne ko a'a za a iya kawo mana ita nan, duka ana iyawa.
Kuma ko wani mutum yana buƙatar wani aiki na naman shi ko gyara ko a kai mai har gida, duk wannan za a iya?
Dukkan wannan muna iyawa, ana yi.
Insha Allah. Sai ka faɗi namba waya da kuma yadda za a samu.
Lambar waya ta 070 61 31 54 45 or 080 25 30 54 13. Duk wacce ka buga cikin wannan biyu za ka same ni in Allah ya yarda.
Mun gode sir.
Safiyanu Musa, ni ne PRO na wannan kasuwa.
Na'am. To ga mu a cikin wannan kasuwa taku da ake ta hada-hada a daidai lokacin da ake shirin fara shiga hidimar sallah. To ya za a ɗan kwatanta masu sauraro yanayin hada-hada a wannan kasuwa?
To, gaskiya dai kasuwar ta bana ba abin da za a ce sai dai a ce an gode wa Allah.
Na'am.
Don gaskiya kasuwar bana babu ciniki. Kuma kaya ya isa a kasuwa. Kuma yanzu za ka samu rago ma a yanzu mai sauƙi har na 100,000 ana samu, har na 80,000 ma, saboda yanayin rashin kuɗi a hannun mutane. Idan ka duba da abin da ya faru bara, gaskiya bana rago ya faɗi matuƙa. Don ba abin da za a ce, domin 'yan kasuwa suna cikin wani hali. Don idan kuka duba kuka gani za ku ga yau ana maganar jajibere, gobe sallah. A baya abin da muke gani ta inda mutum zai wuce ma babu. To amma yanzu za ki ga in kika duba za ki ga mutane ko ina a zaune ake. Abubuwan dai ba a cewa komai sai dai a yi addu'a kawai.
To yanzu misali wane albishir za a yi wa su kansu al'umma game da saukowarsu don in Allah ya sa an samu masu kuɗin a hannu na su shigo wannan kasuwa su siya tunda kayan sun sauka?
To abin da aka sayar jiya, kayan da aka sayar jiya an sayar da daraja fiye da yau. To amma a yau ba lokacin da kaya ya fi faɗuwa illa irin yau ɗin nan ma. Sabida dama can mu wannan kasuwa tun kafin haka ma muna da afuwa kamar yadda ya kamata. To ballantana a ce ba ciniki, kowa hankoro yake siyar. Idan ka zo ka kawo rago kai ragin 10,000, idan wani ya zo ragin 30,000 ko 50 ma zai yi don ya sayar ya tafi. Domin dai wannan kasuwar tana barazana hatta manyan 'yan kasuwa irin mu, wannan yanayi yana barazana ga mu.
Kamar wannan kasuwa na ga tana da girma, kamar tana ƙunshe da kamar asalin mutane nawa suke cin abinci a ƙarƙashin wannan kasuwa?
To, aƙalla za ka samu sama da mutum kamar 10,000 suna cin abinci a wannan kasuwar.
To, akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a wannan kasuwa?
Eh, gaskiya akwai ƙalubale da muke fuskanta a wannan kasuwa.
Kamar nan?
Na farko dai, kowa in ya leƙa nan ya ga kan high tension ne, kuma wannan fili na gwamnati ne, kuma muna biyan state government, muna zuwa biyan federal government, muna biyan local government. So amma har yanzu akwai wani mutum da yake sake karɓar kuɗi a hannunmu, ina ikirarin mallakarsa ce.
To, ya kun yi bincike ne kuka gano cewa ba shi da alaƙa da?
To, a mutane da suke gaya mana cewa dai gaskiya a baya kafin haka sama da shekaru aru-aru an bibiya mutane kuɗin wannan guri. To kuma amma yanzu mun tsinci muna biyan haya a wannan guri, kuma ga revenue da muke biyan gwamnati.
To, an taɓa sanar da mahukunta ne ko kuma?
Eh, a gaskiya a hukunce dai ba a taɓa sanar da hukuma ba.
To, akwai buƙatar a sanar da mahukunta yanayin halin da kuke ciki saboda a yi ƙwaƙƙwaran bincike a gane gaskiyar lamarin ko? Sannan ta wannan kafa tamu ma shi ma akwai koken da za ku sanar game da wannan matsala?
To, don haka dai muna kiran ku da iyayen ƙasa, iyayen talakawa, 'yan jarida, muna roƙon ku da ku kai kukanmu a gwamnatance ga halin da muke ciki a wannan kasuwa.
Baya ga wannan matsala, me kuma kuke fuskanta wanda idan kamar a ce tallafi, akwai wani tallafi da kuke buƙata duba da yadda ka faɗi yawan adadin al'umma da suke cin abinci a wannan kasuwa?
To, Gaskiya dai ba wani tallafi da muke samu daga gwamnati, amma a kwanakin baya mun samu wani tallafin wasu injina wanda muke ɗan niƙawa dabbobi abinci da shauransu. Gwamnati ta ɗan tallafa mana da su, har yanzu ma muna nan muna ci gaba da amfani da su. So kuma a baya gwamnati ta ɗan tallafi matasa masu tasowa a kasuwar da rabon shanu suna yin kiwo.
Masha Allah. To, wane kira za ka yi ga kansu su matasan?
To, ina kira da matasa da kowa ya daɗa jajircewa wajen neman nasa na halak, ya zube shaye-shaye da shan mugayen ƙwayoyi, ya taho ya rungumi kasuwanci, shine kaɗai mafita a wannan zamantakewa tamu ta yau da kullum.
Idan mutum yana so ya sai rago ko wani nau'in dabba da zai yanka ko layya ko haihuwa ko dai wani abu, ya za a bashi kamar adres da lambar waya?
To, idan ka ce Tisha 'Yan Awaki, Nasarawa Local Government, shikenan yayi.
To, babu lambar waya?
Akwai lambar waya 080 39 54 54 17.
To, menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, ina kira da gwamnati da ta daure ta duba mu a wannan hali da muke ciki na wannan kasuwa, sakamakon ɗimbin revenue da gwamnati take samu a wannan kasuwa, ba lallai sai sallah ba. Daga ko da yaushe kasuwa ce wacce take ci kullum, da yake kasuwa ce ta cikin birni. Ina kira da gwamnati da ta duba lallai ta taimake mu a wannan zama namu na wannan kasuwa.
To, madalla.